Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Daga Taimako kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Ran Abdulmajid a matuƙar ɓace yake zaune a falo. Ƙafafunsa yake kaɗawa yana tunanin matakin da zai ɗauka akan Muhibba. Ga yunwan da ya koro shi, gashi bai iya girki ba. Tsaki yayi a fili ya ce, "Za ki gane kurinki, ba zan je gidan naku ba. Idan kin gaji, za ki dawo da kanki." Kwanciya yayi akan doguwar kujeran, yana jin cikinsa yadda yake ƙugin yunwa. Ɓangaren Muhibba kuwa sai wajen ƙarfe 2:30 ta tashi daga bacci. Wanka ta fara yi ta yi sallah. Nafisa ta kawo mata abinci, ta ci, ta ƙoshi, ta nufi ɗakin mahaifiyar nata. Ganin bata ɗakin ne yasa ta dawo ɗakin su ta zauna, ta rabka uban tagumi tana kallon Nafisa wacce ke shirin tafiya Islamiyya. Tunanin Abdulmajid ta fara yi, tana tunanin ko ya zai ji idan ya dawo ya tarar bata nan? Tunani ta yi ta kira shi a waya ta faɗa mishi da kanta. Wayan Nafisa ta karɓa ta saka namban shi. Kiran namban nashi ta yi amma ta ji shi a kashe. Miƙa wa Nafisa wayan ta yi ta ci gaba da tunaninta. Ta rasa me yasa aljanan nan wacce ta taimakawa take bibiyanta. A haka Muhibba ta wuni tana tunani. Sai wajen ƙarfe 6 Malam Hashimu ya dawo, wato mahaifinta, daga kasuwa. Sai da ya yi sallan isha ya ci abinci, Maryam take bashi labarin abin da ya faru da Muhibba. Salati yayi yasa aka kira mishi Muhibba, ya ƙara tambayanta abin da ya faru, ta ƙara bashi labarin abin da ya faru. Ba ƙaramin firgita Malam Hashimu yayi ba da ya ji labarin abin da ya faru da Muhibba. Dakewa yayi bai nuna mata ba, ya rufe ta da faɗa. Yana ce mata me ya kai ta buɗe ƙofa, gashi nan daga taimako ta janyo wa kanta. Faɗa ya dinga mata sosai, ya ce mata daga wannan karon kar ta sake irin wannan gangancin. Ya ce mata gobe zai bata addu'o'i domin ta koma gidanta. Insha Allahu Allah zai kare ta daga sharrin wannan aljana. Jin abin da ya ce ne ya sa Maryam ta yi magana tana, bai kamata Muhibba ta koma gidan nan ba tare da an yi saukan Alkur'ani ba. Ita a ganinta a kira Abdulmajid a waya a ce masa ya zo. Idan ya so idan ya zo sai a bashi shawara akan a yi sauka a gidan. Da wannan shawara suka yanke za su nemi Abdulmajid. Muhibba ta tashi ta nufi ɗakin su tana tunanin Abdulmajid. Abdulmajid kuwa da ƙyar ya sallar magariba don jikinsa har rawa yake yi tsabagen yunwan da yake ji. Miƙewa ya daga kan sallayan ya ɗauki makullin lifan ɗinsa ya je bakin titi ya siyo tsire ya zauna ya ci. Ji yayi ana ƙwanƙwasa ƙofan gidan. Hanyar waje ya buɗe ya ga Ayuba ne a tsaye da flax a hannunsa. Ayuba ya miƙa mishi flax ɗin yana cewa ga abinci nan ya ci tunda madam bata nan. Da sauri ya karɓa yana mishi godiya. Kulle ƙofan gidan yayi ya dawo ya ajiye flax ɗin hannunsa sai fara da injin tukunna ya nufi falo. A tsakiyar falon ya zauna ya buɗe flax ɗin. Lafiyayyen jollof ne na shinkafa wanda ya ji kayan haɗi da kayan lambu ya yi tozali da shi. Ai kuwa da gudu ya nufi kicin ya ɗauko plate da kuma spoon. Ya zo ya zauna ya zuba ya fara ci. Sai da ya ci ya ƙoshi sosai ya yi hamdala. Da ƙyar ma ya iya yin sallan isha saboda ƙoshi da ya yi. Plasma da ke makale a jikin bangon ya kunna bayan ya idar da sallah ya fara kallo domin ya rage dare. Don ji yayi gidan ya masa faɗi ya kuma rasa me yake masa daɗi. Tsaki yayi lokacin da ya ɗauko remote ɗin ya canza tasha yana cewa gida idan bawa mace kaman kango ne. Kallo yake amma sai tunanin Muhibba yake yi. A haka ya ringa zuba tsaki shi kaɗai. Wani irin tsoro ne ya rufe shi lokacin da ya ga horofin da ake yi a daidai inda aka nuno. Ba ƙaramin tsorita yayi ba, da sauri ya tashi ya kashe kallon. Waje ya fito, banɗaki ya nufa domin ya ɗauko bokiti ya zuba ruwa ya watsa. Don kwanciya yake so ya yi duk da bashi da tabbacin zai iya yin baccin. Ganin babu ruwa a bokitin gidan ne ya saka shi ya ja a rijiya. Ya ɗauki ruwan ya kai banɗaki, ya koma ɗakinsa ya cire kayan jikinsa. Towel ɗinsa ya ɗauro ya nufo banɗakin. Brush ya fara yi kafin ya yi wanka don ya riga ya saba. Takun takalmi ya fara jiyowa daga tsakar gidan. Takalmin ma irin mai tsinin nan. Kwas, kwas, kwas kawai yake ji. Gabansa ne wani irin faɗuwa don ya san ya kulle kofan. Towel ɗinsa ya janyo da sauri ya yo waje yana. Waye? Waige-waige ya fara yi yayo hanyar ƙofar gidan. Yau ƙofar gidan nasa yana kulle har yanzu. Ciki ya koma ya duba ko ina amma bai ga kowa ba. Rufe ko ina yi ya koma banɗakin.
Yana tunanin kunnensa ne je masa takun takalman. Towel ɗinsa ya cire ya fara wanka. Yana wankan yana kallon madubi. Dukawa ya yi don ya ɗebo ruwa ya watsa a jikinsa. Ɗago idanuwansa ya yi ya sauke a madubin banɗakin. Matan nan ya hango a bayansa ta zuba mishi idanu tana kallonsa da jajayen idanuwanta kamar jini. Dogayen haƙwaranta gaba ɗaya suna waje, gashinta kuwa har ƙasa. Wani irin ihu Abdulmajid ya yi, ya fita da gudu, cal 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 ya shige ɗakinsa ya kulle. Jikinsa kuwa sai rawa yake yi. Numfashinsa kamar zai ɗauke tsabagen tsoro. A hankali ya zauna a bakin gadon yana mai da numfashi. Ya manta babu komai a jikinsa. Addu'a ya fara yana dafe ƙirjinsa. A hankali ya fara samun nutsuwa. Sai da ya kai minti 30 a zaune sannan ya miƙe. Ya ɗauko gajeren wandonsa ya saka. Yana shirin saka vest ɗinsa ya ji an buɗe ƙofar kicin. A guje ya hau kan gado, ya janyo bargo ya rufe har kansa, jikinsa kuwa sai rawa yake yi. A take idanunsa suka fara zub da hawaye yana, ashe Muhibba da gaske take da aljana a gidan nan? Shi kenan tawa ta ƙare. A haka ya ci gaba da rawan ɗari yana addu'a. Ganin bai ƙara jin motsi ba ya saka shi yaye bargon wanda ya rufe kansa. Ya zauna a bakin gadon ya fara leƙa ko'ina. Durowa ya yi daga kan gadon. Torchlight ɗinsa ya ɗauko ya kunna ya sa a gefen gadon. Duk da injin wanda yake kunne da kuma wutan ɗakin wanda yake kunne. Wayarsa ya sake ɗaukowa ya kunna torchlight ɗinta. Ba ƙaramin tsoro yake ji ba, dan idan ya rufe idonsa wannan aljanan yake hangowa. Gadon ya hau ya kwanta yana kalle-kalle, bakinsa ɗauke da addu'a. Don babu abin da zai yi ne in ya fita zai iya ganin wannan aljanan. Abin da ya sa ya kwanta a gidan kenan. A haka ya kwanta a tsorace, sai wajen ƙarfe 1:30 bacci ya ɗauke shi. Wajen ƙarfe 3 na dare ya ji motsi a gefensa. A hankali ya buɗe idanunsa. Cikinsa ya yi wani irin murɗawa, gudawa mai ƙarfi ya taho masa sakamakon tozali da ya da wannan aljanan. Tana zaune a gefensa tana masa murmushi, idanunta yana ƙara girma. Razanannen ihu ya sake ya miƙe a guje, ya buɗe ƙofan ya fita waje. Ganin zai iya yin kashi a wandonsa ne, ya sa ya nufi banɗaki. Da gudu ya rufe ƙofan, ya hau kan masai ya hau sakin gudawa, jikinsa sai rawa yake yi. Idanunsa kuwa a rufe gam, ƙirjinsa sai dukan goma-goma yake. Babu abin da kake ji sai saukar gudawa. Ji yayi kamar an buɗe ƙofan banɗakin. Cikin tsananin tsoro da firgita ya fara ihu yana, ki yi min rai, kar ki cutar da ni, dan Allah ki yi haƙuri, kar ki cutar da ni dan Allah. Ihu yake yi sosai, jikinsa yana rawa. Shirin da ya ji ne yasa ya buɗe idonsa a hankali. Ganin bai ganta a banɗakin ba ne ba yasa ya ɗiba a guje. Ko tsarki bai tsaya yayi ba, billantana a kai ga ya tsaya ya saka wando. Kofan gidan ya buɗe ya fita waje. Kasancewar babu wuta a garin, duhu ne garin. Wandonsa ya saka da sauri ya nufi gidan Ayuba. Ƙwanƙwasawa ya fara yi da sauri yana waige-waige. Surayya da ke rungume a jikin Ayuba tana bacci. Jin ana ƙwanƙwasa gidan ne yasa ta tashi a firgice. Ta hau kan Ayuba tana nuna mishi ƙofa. Da sauri Abdulmajid yake buga ƙofan gidan nasu. Ji yayi an dafa shi ta bayan shi. Fitsari mai zafi ya sake a wandon shi, ya juyo a hankali. Aljanan nan ne ta dafa shi ta bayan shi tana magana da muryan yara. Abdulmajid, ina za ka? Ni da na zo na taya ka hira? Abdulmajid zubewa ya ƙasa a take ya sume. Tashi Ayuba ya zauna, agogon wayansa ya duba, ƙarfe 4 ne saura. Jikinsa ne shi ma ya fara rawa, tsoro ya rufe shi. Yana tunanin wake ƙwanƙwasa musu ƙofa da wannan uwar dare haka. Surayya ya kalla wacce gaba ɗaya ta jike da zufa, gumi ya gama jikata, tsabagen tsoron da ya kama ta. Ce mata yi ta ɗaga shi bari ya je ya duba ya ga wake ƙwanƙwasa ƙofan. Ƙanƙame shi ta ƙara yi, ta ce ba zai je ko ina ba, ya sani ko aljanan ce take ƙwanƙwasa musu ƙofa? Ce mata yayi ba buɗewa zai yi ba, zai leƙa ne ta ramin ƙofan ya ga ko waye ne. Surayya kin cika shi ta yi, suka miƙe a tare da Ayuba, ya buɗe musu ƙofa a hankali suka fito. Suna dab da isa ƙofan, suka jiyo guje-gujen mage a saman kwano. Taku biyu Surayya ta yi ta shige ɗaki, Ayuba ya rufa mata baya. Ƙarƙashin gadonsu Surayya ta fara ƙoƙarin shigewa. Ayuba ya rufe ƙofan har da ɗan tusansa. Abdulmajid da ke kwance a ƙasa a sume, ji yayi an yayyafa mishi ruwa. A hankali ya buɗe idonsa, ganin bai ga kowa ba ne ba ya saka shi miƙe a guje, ya shiga buga su Ayuba gidansu. Surayya da Ayuba da jikinsu har lokacin bai bar rawa ba, suna dunkule a waje ɗaya suka ji an ƙara buga gidan. Hakan ne yasa suka wage baki suna karanta addu'o'i. Ayuba yana karanta laqad ja'akum, Surayya tana karanta Fatiha, don ba ƙaramin tsorata suka yi ba, don har lokacin suna jin guje-guje a saman kwanonsu. Abdulmajid da shi ma a mugun firgice yake, ganin babu alamu za a buɗe ƙofar ne, yasa ya hau kwalawa Ayuba kira, yana cewa ya zo ya buɗe mishi shine Abdulmajid. Cak Ayuba ya tsaya da karatun da yake yi, ya saka kunne don ji yake kamar ana kiran sunansa. Muryan Abdulmajid ya jiyo yana kiran sunansa. Da sauri ya raba jikinsa da na Surayya ya miƙe, ya yi waje. Surayya tana kiransa amma bai dawo ba. Abdulmajid kuwa waige-waige kawai yake yana kiran sunan Ayuba, ga tsananin tsoro ga gudawa da yake ji.
Ayuba na buɗe gidan ya shige da gudu. Ayuba kuwa ya yi sauri ya rufe gidan. A tsakar gidan ya same shi yana kaiwa da kawowa. Abdulmajid, lafiya kuwa da wannan dare? Waye koro ka? Ayuba ya ce yana kallon gajeren wandonsa wanda yake neman sabulewa daga jikinsa. Ayuba, ban torchlight na shiga ban ɗaki tukunna, kashi nake ji. Ɗakinsa Ayuba ya shige ya tarar da Surayya a zaune a bakin gado. Ta haɗa zufa sai ajiyan zuciya take. Da jin muryan Abdulmajid ya sa hankalinta ya kwanta. Torchlight ɗin da ke gaban madubi ya ɗauko ya waje da sauri. Karɓa Abdulmajid ya yi, ya shige cikin banɗakin domin gidan nasu iri ɗaya ne, kasancewar dukkan su haya suka kama. Yana hawa kan masan ya fara sukurkuta gudawa. Komawa Ayuba ya cikin ɗaki ya zauna kusa da matansa. Ai kuwa suka je saukan ƙaran gudawan Abdulmajid. Ji kake but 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 but. Surayya me za ta yi in ba dariya ba har da riƙe ciki. Ayuba shi ma duk yanda ya so ya gintse dariyansa sai ya ta taho masa. Ai kuwa ya sake ta ya rinka dariya. Surayya ƙasa ta yi da muryanta ta fara magana. Ayuba, duk yanda aka yi wannan aljanan ta tsorata Abdulmajid ne. Shi yasa ka gan shi da wannan uwar daren. Gashi tsabagen tsoro har da su gudawa. Ashe Muhibba ma ta fi shi jarumta. Surayya ta faɗa tana ƙara ƙirƙirewa da dariya. Ayuba shi ma ƙasa yi da muryarsa ya ce, ai kuwa ina ga aljanan ce ta koro shi domin babu riga a jikinsa, daga shi sai gajeren wando. Sai da Abdulmajid ya yi minti 15 a banɗakin kafin ya fito yana sauke ajiyan zuciya. Miƙewa Ayuba ya yi hanyar waje. Falon ya buɗe ya ce wa Abdulmajid bismillah. Tare suka shigo cikin falon. Abdulmajid ya ajiye torchlight ɗin hannunsa ya ce wa Ayuba ya taimaka masa da riga. Ɗakinsa Ayuba ya koma ya ɗauko masa rigan. Surayya ta biyo shi don ta ce ba za ta iya zama ita ɗaya ba. Rigan ya sanya a jikinsa ya zauna. Ayuba ya ce masa, Abdulmajid, ina jin ka, me ya faru? Ayuba, Allah ne yayi ina da sauran numfashi a gaba. Da tuni ka ji labarin mutuwata. Tun ƙarfe 11 aljana ta sako ni a gaba. Ina zaman zamana Muhibba ta janyo min. Ba irin gargaɗin da ban mata ba, akan ta san irin waɗanda za ta dinga taimakawa, san ta san waɗanda za ta dinga shigo mu da su cikin gidana. Sai gashi ta janyo min masifa daga taimako. Subhanallahi, ka ce abin da ya faru kenan. Allah ya tsare mu da tsarewansa ya kare mu daga sharrinta. Amin. Kai dai ai na ga masifa wallahi. Wallahi har kofan gidan nan ta biyo ni. Allah Ayuba, ba dan ina da dauriya ba, da tuni na mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare mu. Ka ce ba ƙaramin tashin hankali Muhibba ta gani ba. Ayuba ya ce yana girgiza kansa. Yanzu ya za ka yi Abdulmajid? Ai Ayuba, barin gidan nan ya kama ni. Ana idar da sallan asuba zan je gidanmu. In faɗa wa mahaifina ba zan iya zaman gidan nan ba gaskiya. Katse shi Ayuba ya ce, a'a, ba za a yi haka ba. Dududu wata 5 a gidan nan kuka yi. Sauƙin Alkur'ani ya kamata a yi. Insha Allahu aljanna za ta bar gidan. Ayuba kenan. Dan ba kai ba ne kaga aljanan ba, da wallahi kai ma barin gidan za ka yi. A'a, angon Muhibba ya dai? To kai ma fitan za ka yi ka koma gidan naku ba tare da izinin Muhibba ba kenan? To masu sauraro, yau dai a nan zan dakata, ban fara karatun da wuri ba saboda muna ta raba kayan customers. Kun ga sallah ya gabato ai. Kowa yana so ya karɓi kayansa da wuri-wuri kafin a ce sallan ya lokaci ya kure sosai. Insha Allahu a nan zan dakata, zuwa gobe idan Allah ya kai mu za mu daura daga inda muka tsaya domin jin yadda za ta kaya tsakanin su. Ina godiya lokacin ku, Allah ya saka da alheri, alherin Allah ya kai muku a duk inda kuke, ko huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai kaiwoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, har sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, ni likitar.
Ka san ba su yo kama ba, kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba. An sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, tsantsan juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.